A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryen mu na fassarar mafarki. Wannan bayani ne akan mafarki na shiga kasuwa. Yana daga cikin mafarkai da ake yawan yi, mata da maza suna yawan yin tambaya akan mafarkin shiga kasuwa, tafiya kasuwa da shauransu. To ga wasu bayanai guda tara da na tattara mana dangane da bayanin mafarkin kasuwa. Shi kasuwa wani lokacin takan yi nuni zuwa masallaci, domin a kasuwa ana iya yin kasuwanci a samu riba. To shi kuwa wato inda ake shiga ayi kasuwanci da ba faɗuwa mai riba, to masallaci ne. Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Ya ku mu'minai, bana shiryar da ku a bisa wani kasuwanci da zai tserar da ku daga azaba mai raɗaɗi ba? Wanne ne? Sai Allah ya ce: tu'minuna billahi, ku ba da gaskiya da Allah, wa rasulihi, ku ba da gaskiya da manzansa, wa tujahiduna fi sabilillahi, ku yi jihadi cikin ɗaukaka addinin Allah, bi amwalikum, kaji ko, da dukiyoyinku, wa anfusikum, da rawukanku. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yin ku haka shi yafi alkhairi gare ku in kun san hakan, to ku aikata. To da haka shi yasa malaman fassara suka ce wato masallaci yakan ɗauki ma'anar kasuwa. Da haka ka shiga kasuwa kayi kasuwanci kaga ka samu riba, yakan iya yiwuwa wato shiga masallaci ne kayi ibada wadda take karɓaɓɓiya. Na biyu, idan kayi mafarkin kasuwar da baka santa ba, gashi dai kasuwa ne amma baka santa ba, suka ce bishara ne da aikin hajji. Na uku, ita kasuwa takan iya yin nuni zuwa samun waraka. Samun waraka, musamman kasuwannin magunguna, in ka shiga to wannan yana nuni zaka samu waraka daga rashin lafiya. Na huɗu, kasuwa takan iya zama saƙo, sakayayyen saƙo na ƙarya da yaudara, domin guri ne na wannan ƙarya. Matattara kasuwa matattarar ƙarya ce, sannan kasuwa matattarar zamba ne da yaudara da cin amana. A saida abu mara kyau a matsayin mai kyau, ayi ƙarya, ayi rantsuwa dan a ruɗa kwastoma yayi siyayya, kuma alhalin kaya ba masu kyau ba ne, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Wannan duka kasuwa ce, don haka yakan iya zama haka. Na huɗu, na biyar, kasuwa tana iya zama amakinu tajammu'i shayatin, wato bigire na taruwan shaiɗanu. Shaiɗanu nan mazaunar su ce. Yadda masallaci yake matattarar mala'iku, to ita kuma kasuwa matattarar shaiɗanu ne. Don haka duk tsiya da komai sai a girga shi a kasuwa, ayi sata, ayi algush, a haɗa mai kyau da mara kyau, a ce mai kyau ne. A shauran dukkan kasuwanci da aka hana, cin riba da abubuwa makamantan su da musulunci ya hana, duk dai kasuwa nan ce matattarar wannan. Ba wani sharri da shaiɗanci da ba'a gudanar da shi a kasuwa. Matattarar da za a haɗu ayi da mutum, ayi wani yana ciniki, wani baya yi, wannan ya je ya mai asiri ya mutu ko ya haukace ko ya bar garin ko kasuwancin ya tsaya, duk da shauransu dai. Guri ne na tattarar shaiɗanu. Saboda haka idan kaga ka shiga kasuwan ƴan littattafai, inda ake saida littattafai, to wannan jidali ne da kuma wato musu ne, jayayya da kuma kai ƙara. Kai ƙara. In kai ne ka shiga, to ta yiwu wani al'amari zai faru da kai na ja in ja da wani har abun ya tafi ga kotu, sai ayi addu'a. Kasuwan saida turare da magunguna, kasuwan magunguna waraka ce daga cutuka. Ita kuma kasuwan saida turare labarai ne masu sa farin ciki suke tafe. In ka shiga kasuwan turare, ka siya ko baka siya ba, kawai ana baka bisharan cewan labarai masu sa farin ciki za su zo. Ita kuma kasuwan alawoyi, Shi kuma samun imani ne da samun musulunci da imani, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana imani yana da halawa, yana da zaƙi. A thalathun man wajadahunna wajada halawatal iman. Abu guda uku wanda ya same su ya sami zaƙin imani, ko kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka in kai mafarkin kasuwan alawa, to wannan saƙo ne na cewa ka samu imani, sai ka gode wa Allah. Kamar yadda kasuwan kifi, kifaye, ka shiga kasuwan da ake saida kifaye, shi kuma wannan arziki ne da dukiyoyi da ake maka bishara da zaka same su. Wannan wasu kenan daga cikin kasuwanni da kuma ma'anoninsu a mafarki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.